Litinin da kuma ranar Alhamis. Idan mun kula, hikimar azumi a ibada shine a koya wa ɗan adam haƙuri. Baka ci abinci ba tun asuba har magariba, kaga wannan akwai koya maka haƙuri. Sannan kuma akwai zakka da Allah yake fitarwa daga jikin ɗan adam inda yana azumi, kamar yadda ake fitar zakka a dukiyar ɗan adam, ko a ce mai raƙuma a guda 5 zai ba da zakar raƙumi, zai ba da zakar rago. A shanu guda 30 a ce zai ba da guda ɗaya. A awaki guda 40 zai ba da guda ɗaya. A dukiya naira 1,700,000 zai ba da 25,000. Kaga zakka ce wannan. To kuma jikin naka shi ma aka ce kai azumi ka bayar da zakka. Kuma likita ya tabbatar da duk masu yin azumin nafila suna dawama da lafiya. Kuma likita ya tabbatar da cewa idan Ramadan ya zo akan samu ƙarancin masu zuwa asibiti saboda ƙarancin cin abinci. Sai aka gane cewa yin azumi yana ƙara lafiya. Bayan zakar jiki ce kuma zai ƙara lafiya. Sannan kuma uwa uba za ka samu haƙuri, ƙarshe kuma tsoron Allah. An gane ko?
إله الورى ألطفا.